Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alfurqan Wal Huda TV na neman yafiyarku game da labarin da ta kawo muku cewa an kai hari a gidan Yarima mai jiran gadon ƙasar Saudiya. Wannan labari bai inganta ba. Bayan bincike an gano waɗanda suka yaɗa labarin wasu ne daga cikin 'yan ƙungiyar Ikhwan waɗanda tsananin ƙiyayyarsu ga ƙasar Saudiya ita ce ta kai su ga yin ƙage da yarfe ga ƙasar. Alhamdulillahi, an tona musu asiri, an bayyana dukkan channel ɗinsu da suke amfani da shi a yanar gizo. Suna da shafi a Facebook, Twitter, Telegram da YouTube da sauran kowace kafa wacce ake amfani da ita domin isar da saƙo. Su ne suka ƙirƙiri wannan labari na kai hari akan Yarima mai jiran gado, wanda labari ne da ya fara yawo a duniya. Allah kaɗai ya san iya inda labarin ya tsaya, to amma bisa amana ta kawo labari, a duk lokacin da wani labari ya zo maka bayan ka isar da shi ga wasu mutane sai ta bayyana a gare ka ƙarya ne, wajibi ne ka bayyana wa waɗannan mutane cewa wannan labari bai inganta ba, in ba haka ba za ka shiga cikin sawun maƙaryata. A kowane lokaci Alfurqan Wal Huda TV suna iya bakin ƙoƙari wajen kawo muku ingantattun labarai. Ba zai yiwu Alfurqan su kawo muku labarin da bai inganta bisa sani ba. Domin ba ma ƙirƙirar labari hakan nan don mu burge jama'a, muna kawo abin da ya tabbata ne, sai dai bisa kuskure idan an samu matsala daga wani wajen. A kowane lokaci muna muku godiya da kuke bibiyar wannan channel, muna kuma ba ku haƙuri game da wannan abu da ya faru. Muna godiya a gare ku ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.